'Yanci. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV, wadda take watsa shirye-shiryenta kai tsaye a wannan shafi na Facebook da kuma YouTube. Kamar kullum, sunana Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau. A wannan mako a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci muna tare da Honorable Salihu Usman Zurmi Gurgu, ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi ta Gabas da ke a matakin House of Assembly ta jihar Zamfara. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Masu kallon mu, kamar yadda na muku alkawali a ɓangare na farko na wannan shirin, a yau shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana tare da Honorable Salihu Usman Zurmi Gurgu, ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi ta Gabas a nan majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka kare.
Na ya ƙoƙari, ya aiki, ranka daɗe?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ranka daɗe, a matsayinka na a kwanakin baya a jihar Zamfara wani abu ya faru wanda mai daraja gwamna da 'yan tawagashi suka canza sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, wanda kai ɗan asalin jam'iyyar PDP ne, kuma jam'iyyar PDP ta kawo ka a wannan matsayi da kake ciki yanzu. Shin Honorable, an ji cewa kai baka koma ba, kana nan daram daram a jam'iyyar PDP. Ko menene dalilin ka na ƙin bin wannan tawaga?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk da yake baka tambaye ni ba.
Na'am.
Sunana Honorable Salihu Usman Zurmi Gurgu, dan majalisa mai wakiltar mutanen Zurmi ta Gabas a zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara, kuma muryar masu buƙata ta musamman. Tambayar ka ansa ta shine demokradiyya kenan.
Na'am.
Abinda ake ce ma demokradiyya shine fahimta da ba tsayuwa ga ra'ayi. Ka fahimci ina za ka, menene dalilin da yasa za ka tafiyar, kuma daga ina kake. Wannan yana ɗaya daga cikin bayanan da aka ce ma demokradiyya. Sannan dole ne a demokradiyya ya zan kana da zaɓi, zaɓin ka da zaɓin al'ummarka. Idan kana da zaɓi naka na kanka yayi daidai da zaɓin al'ummarka, an samu sawaba. Idan kuma zaɓin ka ya bambanta da na al'ummarka, to ya zama dole ka aje naka zaɓi ka bi zaɓi na al'ummarka. To ita tarihin Zurmi, duk wanda ya santa a siyasance tun 1999 da PDP ta bayyana, kowa ya tabbatar da Zurmi PDP ake yi. Kuma duk zaɓen da aka yi, sakamakon zaɓe na tabbatar da jama'ar Zurmi, musamman ta gabas ɗin nan, yan PDP ne. Wannan shi yasa na tsaya ƙarƙashin jama'iyyar PDP sai da take jama'iyyar hamayya, APC na mulki, saboda waɗansu dalilai na rashin bin daidai ko yin daidai ga jama'iyyar APC, aka ce mu muka zama halattattun zaɓaɓɓu ba yan APC ba. To duba da Allah ya mani baiwa, na tsayo ga ra'ayin mutane na, mutane na sun bani dama ta in wakilce su a zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara, to ni ina ga bai dace gare ni ba in tahi banban da su.
To, a ranka daɗe, akwai 'yan majalisu masu wakilta mazaɓu da garuruwa da dama da kuma yankuna a wannan majalisa. Su kansu sun yi na'am sun bi wannan taya. Kusan a ce a cikin majalisar dokoki ta jihar Zamfara kai kaɗai ne wanda bai bi wannan tahiya ba. Baka ganin cewa akwai 'yan matsaloli da za su biyo baya ta hanyar abin da ya shafi duba da gwamnatin jiha ga abu ga alƙiblar da ta fuskanta?
To, idan ana batun demokradiyya, dole ne ra'ayi ya bambanta. In kuma ra'ayi ya bambanta, demokradiyya ta fito ta tsayu. A karkamanta kafina akwai ɗan jama'iyyar NRM sadda mu muna yan PDP, shi kaɗai ne a zauren majalisar dokoki, kuma tafiyar mu ta yi kyau da shi, babu wani ƙalubale da ya samu zama na yawa cikinmu, babu kuma wata ƙyama da aka nuna mashi.
Ina fatar haka ta kasance gare ni. Sannan na ga yadda shi ya zanna da kowa, zan yi koyi ga irin yadda ya zanna din, nima in zauna haka. Wannan ba zai zama wani cikas ba. Sannan kar ka manta, a zauren majalisar dokoki demokradiyya ce ta tattara mu, kuma zaman demokradiyya muka yi. Me ake ce ma demokradiyya? Zaɓaɓɓu daga mutane don mutane, kuma su yi saboda mutane. A zama na wakili a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, dokoki ne za a yi na ciyar da jihar Zamfara gaba, wa 'yan ma ga tattalin arziki, ko ga ingancin kiwon lafiya, ko ga samar da tsabtatattun ruwan sha, ko ingantaccen ilimi, ko ingantattun hanyoyi, ko bunƙasa jin daɗi da walwala na al'ummar jama'a. In wannan shi a manufa, ka ba da gudunmuwa, wancan ya ba da gudunmuwa, wannan ya ba da gudunmuwa, ina ganin ba za a samu rashin fahimta ba.
Ranka da dai, al'umma waɗanda kake wakilta ko waɗanda kake jagoranta a yankunanka, ka zauna da su kun tattauna shawara game da wannan zaman naka kin canza shekar da kai? Ka zauna da su, wani irin goyon baya suka baka?
Gaskiya na zanna da su, kuma abin da suka tabbata mani, su PDP suka yi kuma suna PDP.
Kuma ba za su manta ba.
Shi abin da gaya ma, sun ce mani su PDP suka yi kuma suna PDP.
To honorable, mina ne wani irin sako gare ka ga musamman magoya bayan jam'iyyar nan taku ta PDP a jihar Zamfara?
To, a mawaƙa da yawa suna waɗansu a bannan baitota irin na waƙa. Ita da jibriya dole ne ga wanda bai da gwamnati, haƙuri dole ne ga wanda bai da gwamnati. Shi kuma Allah musawar ne, yadda ba zato ba tuhuma Allah ya kawo mulki hannun PDP kuma ya tuho su kuce, to Allah cikin buwaya ta yi yana da ikon mai da shi gare ta. Don an ga su tsaya ga ra'ayoyinsu da aƙidarsu, ranar zaɓe su hito kwansu da kwarkwatarsu su zaɓi waɗanda PDP ta tsayar, in Allah ya ba su su zama.
Masu kallon mu, idan a yanzu za ku bibiyar mu a kai tsaye a wayar ku ta salula da kuma a pejin mu na YouTube, muna nan a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci wanda muke kawo muku kai tsaye a wannan tashar ta Ɗan Kullum Online TV. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo wannan shiri zai dora. A dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan dai kana nan riƙe da wayarka kuma kana bibiyar wannan shafin na Ɗan Kullum Online TV, kamar yadda na faɗa muku a farko na shirin, a yau shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana tare da Honorable Salihu Usman Zurmi Gurgu, ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi ta Gabas, kuma wanda ya zama shi kaɗai ne ya rage a jam'iyyar PDP a matakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, yanzu lokaci ne wanda a 'yan kwanakin nan a ita gwamnatin jiha wa ita majalisar dokoki ta take neman shi mataimakin gwamnan jihar Zamfara da ya zo ya kare kanshi akan wasu 'yan matsaloli da aka fuskanta daga jiha da sauransu. Ya kake ganin wannan dambarwar da ke tasowa a jam'iyyar taku ta PDP a daidai wannan lokaci, duba da shi kaɗai ne yana cikin manya-manyan jigajigan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara waɗanda suka rage muku a wannan lokaci?
Wannan tambaya ta wurwuri a yi ta, kamata ya a jira zuwa ne a majalisar dokoki a ga me zai faru, tambayoyin da za a yi mashi da irin ansoshin da zai bayar da kuma irin yadda ita majalisa ta karkata ko ta ɗauki abun. Wannan nan nake da zarafi na in fahimci me ke faruwa. Amma yanzu zan yi riga malam masallaci yanzu in ci ga yadda abun ya fuskanta ko kuma ga yadda abun yake.
A matsayinka na ɗan majalisa wanda kake cikin majalisa, babu wani ɗan masaniya da ka sani game da irin waɗannan ko doka ta ba da ko wani abu game da irin wannan al'amari?
A ƙaryan da constitution ya ba majalisar dokoki tana da ikon kiran kowa ya ansa tambaya. Cewa ya zo, ni ban ga kuskure ba ko laifi, illa dai ya danganta ga irin abubuwan da za su harusar da yanzu.
Wasu suna ganin cewa kamar a kiran shi na rashin canza shekar da ya ne a matsayin gwamnati tana da interest ko tana da Wani buri na aiwatar da wani abu dangane gare shi. Da me za ka ce a kamar haka?
Shine na ce maka zai yi wa ya in ya riga malam masallaci, a bari ya zo ɗin a ji tambayoyin da za su fito daga bakin majalisar dokoki ko 'yan majalisa, a ji irin ansoshin da zai bayar, sannan a ga wani mataki majalisa za ta ɗauka. Nan na fahimci me zai faru kuma sai in yi magana.
Masha Allah. Turan kai daga ƙarshe, a gashi kana ciki kai ɗaya a matsayin ɗan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara a yankinka. Daga ƙarshe, wani irin saƙo gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara baki ɗaya?
Eh, saƙo biyu ne. Na farko, demokradiyya ta ba su dama su tsaya inda suka son tsayawa. To tun da demokradiyya ta ba su dama su tsaya a PDP kuma sun zaɓi su tsaya PDP, to sun yi daidai, kuma abin da suka yi shine har abin da ake ce ma aƙida da manufa ta siyasa. A abu na biyu, a sadda duk aka ce za a yi zaɓe, ya kamata su tashi tsaye su biɗi ƙuri'a, su zuba ƙuri'a don su ga jama'iyyar su ta taka rawar da ya kamata ta taka, ta samu nasara, ta haye gurabu waɗanda aka nema.
Wasu suna ganin cewa duba da wannan sauya sheƙa da aka yi a jihar Zamfara, PDP ta mutu, ko za a iya cewa babu PDP a jihar Zamfara. Menene gaskiya wannan lamarin?
Sai zaɓe ya zo za a gane haka nan.
To zaɓe shi lokaci kaɗai ne zai bayyana.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kamar yaya ran kai ne?
A ƙwarai, wanda za ta samu suka tabbatar da mutuwar ta koranta.
Amma ana ganin mafi yawancin rinjaye sun karkata zuwa jam'iyyar APC.
Eh, wato ban san abin da zan fassara ba da sentiment. Kar ka manta, ba suka naka son yi ba, jama'iyyar APC a hatsin malanci akwai kowane irin nau'i na ƙwaya kamar CPC, APP da PDP kanta da makamantansu. Kuma da manuwa ce guda ta Janar Muhammadu Buhari ake so a ga ya kai ya kai, ya yi tenuwa ta farko, ya yi tenuwa ta biyu. Babban alamomin da za su gwada ma akwai yamuci ko akwai matsala, ka duba bayan me ya faru tsakanin Gwamna Abdulaziz Yari sannan da Sanata Kabiru Marafa. Wannan rigingimu nasu ya haihuwa ma ita jam'iyyar tasu da mai ido kuma kafcewa ta yi. Sannan karkamanta yanzu tawagar PDP wadda shi gwamna ya ja ya da ita APC, da tawagar Ahmed Sani wayanda yan aƙida kai ne, da gungun su Abdulazizi, to sai mu ga me zai faru. Wannan shi zai ba PDP damar nasara ko aksin haka.
To kana cewa kenan, honorable, ina fahimce ka, PD akwai lauje cikin naɗi komawar wannan sauya sheƙa da aka yi a zuwa APC, ko koya al'amarin yake?
A ni ba haka na ce ba. Ni na dai ce akwai ƙalubale.
Akwai ƙalubale. To sai in ce mun gode honorable da ka ba mu wannan lokaci naka muka tattauna da kai a cikin kai tsaye a cikin wannan shiri namu na Siyasa Rigar Yanci. Da fatar za mu sake dawowa idan ta kama mu ji daga gare ka. Muna godiya sosai.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Masu kallon mu duka duka kun a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kun dai ga yadda wannan firar tamu, ko in ce tattaunawar tamu, ta kasance da Honorable Salihu Usman Zurmi, dan majalisa mai wakiltar Zurmi ta Gabas a majalisar dokokin jihar Zamfara. Masu kallon mu, za ku iya bibiyar mu a shafin mu na Facebook kai tsaye a Dan Kullum Online TV, inda za ku iya sharing kuma ku danna mu in akwai wani tambaya za ku iya rubutuwa, ko kuma ku bi mu kai tsaye a shafin mu na YouTube Dan Kullum TV channel domin samun ingantattun shirarwar mu. A madadin waɗanda suka taimaka mana wannan shiri ya zo muku yadda yake a cikin kai tsaye a wayar ku, sai ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Dan Kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.
To masha Allah.
Zaki mai hita da zuba da irin gidan Ibrahim Ahmadu Jikan Nana. Daga ni ba wai ne ba, a sabar ɗan hodi ita ta shawai mai dubun nagara gara nagage.